Wallahi tallahi, Annabi Musa bai yi kisan kai ba.
Allah.
Annabi Musa bai yi ba. To me dalili na? Annabi Musa, lokacin da wannan abu ya faru a Misira, ya tadda Baƙibɗe da ɗan Bani Isra'ila da ba Isra'ila suna faɗa. Ya yi ƙoƙarin raba faɗan nan, ya tunkuɗe wannan, yana tunkuɗe sai ya faɗi ya mutu. Aka ce ana neman sa, ya fita, ya fita ɗin kuma ya tafi Madayana. Ya je ya zauna aƙalla shekara 8 daga ran da ya bar Misira, ko kuma shekara 10 daga ran da ya bar Misira, saboda ya ce anta ala anta ajrani thamaniya hijaj wa in atmamta asharan wa min indika. Ko dai yayi 10 ko yayi 5 ko yayi 8.
8.
Malamai suka ce a karamci irin na Annabi, to 10 yayi, ba 5 ba. Ok, to tunda haka ne, 10 ba 5 ba, daga akan hanyarsa ta dawowa Misira Allah ya kirawo shi, kamar da muka wa nada rabbuka Musa anitil qawma zalimina, ko?
Falamma qada Musa.
Ya Musa inni ana Allahu rabbul alamina. Shi Musa, ni ne ubangijin talakai. Ya aike shi, a lokacin ne ya zama annabi. Daga lokacin da wannan abin ya faru zuwa lokacin da ya zama annabi, shekara nawa?
10.
Aƙalla shekara 8. To ya za a ce Annabi Musa? In ka ce Musa ya yi kisan kai, ka yi daidai, amma ka ce min Annabi Musa ya yi kisan kai, ban yadda ba.
Allah akbar.
Yanzu waye shugaban ƙasar Najeriya? Ba Buhari ba ne?
Muhammadu Buhari.
Yanzu sai ka ce shugaban lokacin shekara 30 da suka wuce ko shekara 20 da suka wuce, sai ka ce in Buhari ya yi wani abu a lokacin, sai ka ce shugaban ƙasa Buhari ya yi kaza. Lokacin shugaban ƙasa ne?
Ina.
Yanzu ne yake shugaban ƙasa. To lokacin da ya ba shugaban ƙasa ba ne. Ba za a ce ainihin wato abin nan ba. Saboda haka nan Annabi Musa, lokacin da ya zama Annabi Musa, bai kashe kowa ba.
Allah akbar.
Lokacin da wannan abu ya faru yana Musa ne, ba yana Annabi Musa ba. Allah ya gane da mu.
Amin.
Na'am.